Sai maganan aikin Tudun Biri, wanda mun san abin da ya faru na tsautsayin da aka yi, aka je aka jefa bom a Kaduna, a wanda NSA ya je wajen National Security Advisor da mai girma gwamna. To alhamdulillahi, da shi kansa wanda yake kula da abin da ya shafi tsaro da bayanan sirri a majalisa, Alhaji Shehu Buba, ƙarƙashin alƙawarin da aka ɗauka na gina wannan gari, gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin ta, gaskiya an riga an fara aiki, kuma aiki ya fara tafiya wajen tabbatar da cewa za a gina garin kamar yadda aka yi alkawari. So shi kuma irin wannan aikin, idan shugabanni suka yi alkawari, suka yi ɗauki matakin cika alkawarin, abin da ya kamata shine a yi ƙoƙari a bisa da addu'a don abin da suka ɗauka ɗin ya tabbata. Kamar yadda na faɗa a wannan majalisi, na ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya sani, daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu da shi, gwamnanmu na jihar Kaduna, Malam Sanata Uba Sani, yana da ƙoƙari wajen jajircewa akan irin wannan wudunci. 'Yan kwanakin nan, duk wanda ke abin nan zai iya fahimtar haka, ta yadda ai kuna kallo akan kama ɗalibai a wasu jihohin, shugabannin sai ga ba mata su suke ba, harkar da ke gabansu ita suke. Amma daga ran da aka ce abin ya faru, mun faɗa muka ce 'yan awanni ne ya tashi ya je gurin da ya maganganu da iyayen yara, abin da ya kamata a faɗa wa mabiya lokacin da wani abu ya faɗa ya afka musu na musiba, na lallashi. Kuma kun ga kwanakin da aka ɗauka bai yadda ma sai da ya tabbatar da cewa an kuɓutar da waɗannan yaran daga hannunsu. To haka kazalika wannan aiki da aka yi alƙawari na gina wannan gari, lallai wannan aiki an fara gina garin nan, kuma aiki ya fara tafiya kamar yadda aka yi alƙawarin cewa za a yi.